Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amnal Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kada ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da Bilal ya shirya cikin manyan kaya. Ya yi mugun kyau, ya ɗauki Hajiya da Sadi da Abdallah suka yi gidan Mami. Mami ta ce, "A'a baban Hanifa, wannan wanka haka sai ina?" Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ke ma dai kya faɗa wa gidan surukai zai je." Mami ta ce, "A'a, ka ce neman aure ya yi nisa. Gara dai a nema kam kowa sai ya yi masa. Shi sai ya ce ba yanzu zai aure ba." Hajiya ce ta ce, "A to gara ki dinga faɗa masa, ƙanwarsa ma Sadiya. Jiya bayan kun tafi kuje manema aurenta suka zo. Wai za su kawo gaisuwa, na ce su haɗo har kayan saka rana. Kawai babu maganar wata gaisuwa. Ita bikin nata nan da wata 2 za a yi." Mami ta ce, "A'a lalle gaskiya za mu sha bukukuwa. Allah ya kai mu." Shi kan Dr. Bilal sallama ya musu ya ce zai je ya dawo sai ya ɗauke su tafi. Yana zuwa gidan su Momi ya kira Dadi a waya ya ce yana da baƙo. Dadi ya yi mamaki, wani baƙo kuma? Haka da ya fito yana ganin Bilal ya ce, "A'a ɗana, ashe kai ne?" Ya miƙa mashi hannu. Dr. Bilal ya bashi hannu amma sai ya tsuguna bai tsaya a tsaye ba. Shi dai Dadi mamaki yake. Ya ce, "Dr. Bilal, ko ka zo wajen mijin 'yar taka ne Hanifa?" Ya sosa ƙeyarsa ya ce, "A'a Dadi, ba wajen Hanif na zo ba. Wallahi yau zuwan naka ne, wajen ka na zo." Dadi ya ce, "Masha Allah, to ko daga wajen ɗaurin aure kake? Na ka ci manyan kaya har da babbar riga." Sai da ya murmushi jin furcin Dadi sannan ya ce, "A'a Dadi, dama Sama ce ta turo ni wajenka. Mun yi magana da ita sosai ta ce na zo wajenka, duk yanda muka yi shi kenan. Mun daidaita kanmu ni da ita, in so samu ne ina so a haɗa bikin nasu da na 'yar uwarta da yayanta." Dadi ya yi murmushi su na manya. Ai sai yanzu ya gane dalilin saka manyan kaya, ashe wajen surukai za a zo shine dalili. Amma fa ya yi mamakin jin sun daidaita kansu shi da Sama. Yaran da a gaban sai da suka faɗa a asibiti lokacin da suka je. Bilal ya rako su wajen Hanif, ko da yake yaran zamani ne kila sun shirya kan nasu. Ya kalli Bilal ya ce, "To Bilal, babu damuwa, za ka iya turo magabatanka." "To Dadi, insha Allahu zan turo su. Amma Dadi, don Allah kada a faɗa mata, ina so ne mata surprise." Dadi bai ce komai ba, ya murmushi gami da girgiza kai ya juya gida. Dr. Bilal na zuwa gidan Mami ya ce su Hajiya su fito su tafi. Sadi ta ware a cikin Shalele suna ta hirarsu. Ta yi mata murna sosai akan auren miji kamar Hanif Shazali. Sai da suka rako su har wajen mota. Shalele ta ce, "Hajiya, kin ƙi yi min kwalliya dai, ki sa min kwalli ko?" Da kuwa Hajiya ta yi mata ta ce, "Ke dai kin maida ni kakarki ko?" Sadi ta ce, "Hajiya dama ai ita ce." Da haka suka yi sallama cikin farin ciki. Washe gari kuwa iyayen da Bilal suka je aka komai aka gama. Aka tsaida lokacin biki da na Shalele. Momi ta yi farin ciki sosai za ta aurar da yaranta dukansu. Dr. Suleiman ma da ya ji wannan labari sai ya ce tunda duka za a yi wannan auren na dangi, shi ma Ajmal idan ya shirya kawai ya fito. Idan kuma bai shirya ba sai a yi nasu daga baya. To dama gwanin naku kamar a kan ƙaya yake. Bai sha wahala ba wajen yi wa iyayen nasa bayanin komai. Suka zo su ma aka tsaida bikin lokaci ɗaya. Anti Jidda ta yi murna sosai. Gara ta yi gaba ɗaya ta huta. Alhaji Tahir da Dadi sun yi magana akan zuwa sayayyar kayan yara. Dadi ya ce Hanifa ta zauna saboda karatunta, babu inda za ta je. Saboda kar ta durƙusar da karatun nata. Mami ta ji daɗin hakan sosai, ko ba komai ta san idan yarinyar ta zo gidan ma ba zai bari karatun nata ya taɓarɓare ba. Sajida ma ta zauna a gida tun daga Jidda nan za ta je. Ya tura mata kuɗin komai. Furnitures na 'yan biyu da za ta siyo musu, sai kuma na Sajida ma da za ta siyo duka, har ita uku kenan. Daga can wajen su Mami kuwa ita ce da kanta za ta tafi.
Za ta haɗo wa Hanif lefe da Bilal da ta ɗauke masa nasa. Tunda 'yan biyu suka ɗauko mata, gara ta je da kanta ta haɗo musu komai iri ɗaya. Sai kuma furnitures ɗin Hanifa, lefe biyu da kayan ɗaki ɗaya. Ita kuma Anty Jidda kayan ɗaki uku sai kuma lefe ɗaya na Hanifa. Hanif ya ce zai turo mata kuɗin ta siyo komai. Haka ta dage ta ce wallahi sai ya je. Ba wani kuɗi da zai tura mata, zuwa za su yi haɗo wa 'yar da kaya na gani na faɗa. Ta yaya ma zai ce zai bata kuɗi? Ai kawai ita shine kuɗinta, su ce kawai tana jidar kaya, ga ATM ɗinta nan Hanif a kusa. Idan ta je ta siyo masa ma ai ya ɗan samu sauƙi. Ita kuma ta fi so ya ji a jikinsa ya san cewa mace mai tsada ce zai aura. Dole sai da ya sake ɗaga tafiya zuwa bayan kwana 3 saboda ya ga Anty Jidda da gaske take yi. Dole ya gama ayyukan sannan suka tafi Dubai ita da shi ƙafar da ƙafarsa. Suka yi ma Mami sallama. Bata so su yi kwanaki da yawa a Dubai ba, tana so su yi su dawo ta fara gyara yaranta. Kwanan sa Anty Jidda 5 suka gama haɗa komai suka yo gida. Amma fa jiki ya ji shi nan ba ƙaramin kaya suka sayo ba. Nan gidan su Momi suka sauka, ita ma Mami ta wuce gida. Sai washe gari Anty Jidda ta tafi gidanta. Mami na zaune a falo da yaran nata maza. Da Bilal da Amir suna ganin kaya. Amir ya ce gaskiya Mami sun yi kyau sosai kamar Safa. Iye lalle Amir, wato ne ma kake yanzu ka koyi rashin kunya. Sun yi kyau kamar matarka ko? A'a Mami, ni fa ba haka nake nufi ba. Ta ce kai ka sani Amir. Ta kalli da Bilal da ya tagumi yana kallon kayan. Ɗana na ji ka yi shiru ko bai maka ba ne? Ajiyar zuciya ya ce ai na kin kashe kuɗi da yawa ne Mami. Wannan mara kunya yarinyar zaki saya kaya da yawa haka? Haba Bilal, kai da Amir ai duk ɗaya kuke a wajena. Kada ka manta ka riƙe ta amana a lokacin da ta rasa wanda zai tallafa mata. Tana neman ka a lokacin da take cikin tsakar mai wuya. Zan yi ma fiye da haka Bilal, sai dai kuma in ba su burge ka ba ne. A'a Mami, sun yi kyau sosai wallahi. Ya faɗa haka yana sake yin wani tagumin. Mami ta sake kallon sa cike da damuwa. Wai me yake damun ka ka zauna ka yi dirim haka? Ko Amir da yake min ɗan kawaici yau kawar da kanshi gefe yana kallon kayan matarsa. Amir ya sosa kai ya kawar da fuska gefe. Dr. Bilal ya janye tagumin da ya ce ai Mami baki san rikicin da na haɗa kaina ba ne. Yarinyar nan fa bata san komai ba. Sannan na ce dajin su kada ya faɗa mata. Ni dai kawai mun riga mun daidaita kanmu. Ta ce wa kake magana wai Sama? Bai iya cewa komai ba sai gyaɗa kai. Ta ce zancen banza, to me za ta ce kuwa Bilal? An riga an sayo kayan a tsaida ranar biki kuma za su ce sun fasa ne? Ba zai yiwu ba. Zai yiwu Mami, saboda me za ka ce zai iya fasa? Mami ke fa lokacin da aka yanke ranar bikin yarki da ranki ya ɓaci haka kika tubure kika ce sai an maida musu kayan su. To kin gani ma za su iya faɗar haka idan ran yarsu ya ɓaci. Mami ta yi jim ta kasa magana. Sai da ta yi tunani sannan ta ce ito babu daɗi dai gaskiya. Amma ni dai don Allah ka saki jikinka a yi farin ciki a lokacin da ake cikinsa. Ba na so na ga jikinka a sanyaye. Ka je ka same ta ka yi mata bayani cikin fahimta za ta fahimce ka. Idan kuma ta ƙi sauraron ka, ka haɗa ta da Safa. Daga shi har Bilal suka haɗa baki wajen faɗin Safa kuma. Ya ce to me Safa za ta iya mata Mami? Ta ce Bilal kenan. ‘Yar uwarta ce fa, su fa ‘yan biyu ne. Safa tana son dangantakarka da Sama. Tun suna yara na san halin yara. Idan ɗaya tana so abu ɗaya to ɗaya ma tana so, idan ɗaya kuma ba ta so to shi kenan. Za su yi ta cece kuce ɗinsu lokaci ɗaya amma fa daga baya duk suna dawowa su so abu ɗaya ne. Ina tabbatar maka ko su Momi sai su yi mata magana ta yi biris saɓanin Safa. Ka je ka gwada, ba a shiga tsakanin 'yan biyu. Idan mutum ya shiga ma kunya zai ji, shi yasa 'yan gidan ba sa shiga sabgar su. To Mami zan gwada insha Allah. Kafin ta ce komai Shalele ta yi sallama ta shigo falon. Cikin murna ta ƙarasa wajen su. Mami kayan siya Amir ne? Ba ba ta amsa ba ta fara ɗagawa kai amma fa Mami kin iya zaɓe. Kayan sun yi kyau kuma komai iri ɗaya.
Ba dole na sai komai iri ɗaya ba. Hanifa sun je sun ɗauko min 'yan biyu. Dukan suka yi dariya. Bilal ya ce, ya makarantar? Wallahi alhamdulillah uncle, mun kusa zana exam ai. To ki dage da karatu dai, abinda baki gane ba ga Amir nan. Uncle, ai kullum ma muna yi da Afra. Ok, to Allah ya sa mu dace, ta ce amin. Ta kalli mami, mami ina Afra? Ita ta ga kayan ne? Afra tana bacci, idan ta tashi za ta gani ita ma. Wayar mami ta kara, tana ɗauka suka gaisa da Anti Jidda. Ban ji me Jidda ta ce ba, mami ta ce to shikenan. Kawai sai ta dinga zuwa daga nan. Eh to ba damuwa, akwai wata mata ma da na yi mata waya, zan turo ta nan gidan naki, kawai sai ta yi miki bayani. Da haka suka yi sallama. Ta dubi Shaliya ta ce, Hanifa, Jidda ta ce ki ɗauki uniform ɗinki da sauran kayan amfani, direba ya kai ki can. Za ki ci gaba da tafiya school ta gidanta. Ta ce to mami, me ya faru? Mami ta ce ina zan sani Hanifa, abin da ta ce min kenan. Shaliya ta ce to mami. Ta daga wani takalmi da jaka ta ce, kai wannan kuwa kamar kin san kafar yan biyu. Wallahi zai hau kafar nan tasu. Mami ta kalli Amir da Bilal ta ce kun gani ko? Ba fa za ta daina wannan surutun kayan ba. Ina jin idan ta ga nata haukacewa za ta yi. Don Jidda ina ganin ta tana ta sakeyar yaron nan. Komai siya mata yake, sai ka ce wanda za su buɗe shago. Ai tana jin maganar mami ta cikin ɗakin su da gudu. Duk suka sa dariya. Mami ta ce idan ban mata haka ba, ba za ta tashi ta je ta shirya ba. Shi yasa ne mata haka. Suna nan zaune har ta ci abinci ta fito da ‘yar ƙaramar jakarta. Afra ta rako ta, sai amma take da alama daga bacci ta tashe ta. Dr. Bilal ya ce mami, ni ma bari in wuce wajen yarinyar nan, duk yanda muka yi zan miki waya. Ta ce to kawai ku tafi da Hanifa, idan ka sauke ta gidan Jidda sai ka wuce. Ya ce to, ya karɓi jakarta ta hannun Afra sannan ya yi gaba. Shaliya sai ta je ta rungume mami sannan ta ce bye bye mami. Ta bi bayansa da gudu. Mami ta girgiza kai. Hanifa, to ki gaishe da su Hanif ɗin. Za su sha fama dai su mami. Anti mu kin sa an ɗauko mu daga gida kuma ni wallahi kallo nake ma mami ta sa sai da muka taho. Anti da ta kalli sama. Me yarinyar nan take nufi? Ta kira su ne fa gaba ɗaya duk ta haɗa su a yi musu komai lokaci ɗaya. Amma kuma ta kamar ma ita bata san komai ba. Ta ce sama, gyaran jiki fa za a yi muku, sannan mun yi waya da mamanku yanzu ta ce akwai wata mata ma da za ta turo min ita takanas kawai don ta zo ta yi muku komai har gida. Amma dan iskanci kina maganar kallo, waye ya hana ki ɗauko system ɗin taki? Gyaran jiki kuma anti? Na me? Ni da ba amarya ba wani gyaran jiki za a yi min? Anti Safa ce fa, ni ba Safa ba. Na ga duk ba kwa gane mu, Safa ce amaryar. Anti ta cikin ran ta ce turƙa shi. Sannan ta sake duban Sama cikin nutsuwa ta ce Sama, na san ke ce Sama nake miki maganar, ba gane ki ne ban yi ba. Sama, kina so ki ce min baki san da ke za a haɗa auren ba? Aure kuma anti? Kai anti kina da abin dariya wani lokacin. To da wa za a yi min wani aure? Ta mai da hankalinta kan wayar da ke hannunta tana danna. Anti ta ce da Bilal mana. Ai tana jin wannan maganar ta yi wulli da wayar da ke hannunta. Anti me kika ce, Bilal kuma yaushe? Yaushe muka haka da shi? Yaushe na ce masa ina son shi? Anti Jidda ta ce oho muku, amma kin san dai aure babu fashi tunda iyaye sun shiga maganar. Ba za ki maida mana daɗi ƙaramin mutum ba. Kuka ta fashe da shi, kukanta ne ja hankalin Safa da Sajida da suke ɗaki. Cikin kururuwar kuka ta ce wallahi ni ba na son sa. Allah ba zan aure shi ba. Ya je ya kashe ni? Yaushe muka yi haka da shi da za a ce za a bani shi bayan kullum cikin yi min mugunta yake? Allah ba zan yarda ba. Safa ta ce anti me yake faruwa? Anti da ta yi mata bayanin komai. Girgiza kai Safa ta yi ta ƙarasa wajen Sama ta ɗago ta. Ta ce ki yi haƙuri mana Sama. Menene aibin Dr. Bilal? Yana son ki. Sama, ba za ki gane hakan ba sai nan gaba. Faɗan da kuke ba na komai ba ne sai soyayya Sama. Cikin hawaye ta kalli Safa ta ce da yake ke an baki wanda kike so ba, dole ki ce haka. Na fi san halin Bilal ɗin, wallahi mugunta ce da shi. Mutumin da yake buɗar baki ya ce zai zane ni, ta yaya da hankali na zan yarda na je gidansa? Na ce miki ba na son sa ko dole ne? Ran Safa ya ɓaci ta ce shikenan.
Ta tashi tsaye ta ɗauki wayarta tana dannawa. Sajida ta ce, "Safa, za ki kira? Don Allah kar ki faɗa wa Daddy." Safa ta ce, "Ba Daddy zan kira ba Sajida, Amir zan kira in faɗa masa na fasa aurensa, in ya so ni sai na auri Bilal ɗin." Safa tana jin haka ta miƙe tsaye ta fara ƙoƙarin ƙwace wayar. Safa ta hana ta, ta ce, "Sama, wallahi ba zan baki wayar nan ba. Ba kin ce saboda zan auri wanda nake so ne yasa na faɗa haka ba? To daga yau ni ma na fasa auren Amir ɗin." Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Ta ma Sama ɗin cikin kuka, Safa, na ce miki ki bani wayar nan ko?" Ita ma ta kalle ta cikin ido ta ce, "Sama, ba zan bayar ba. Tun ne miki biyayya a matsayin ki na yayata, amma ban da yanzu. Ki je ki yi abin da kika ga dama, ni ma zan yi abin da na ga dama. Zan auri da Bilal, ke ma ki je ki auri Amir, kin ga an yi 50-50. Kowa ya auri wanda baya so tunda haka kike so." Cikin kuka Sama ta ce, "Safa, ni kike faɗa haka ko?" Safa ta yi shiru tana share hawaye. Anti da ta yi shiru tana kallon su. Yau kam ta san ran biyu ya ɓaci. Ba ta taɓa ganin suna sa'in sa haka ba. Suna wannan koke-koken Hanifa ta shigo ita da Dr. Bilal. Sun danna ƙararrawa sun ji shiru, na haka kawai suka shigo. Hanifa ta kalli kowa ta ce, "Mama, lafiya? Me yake faruwa na gan ku duk a tsaye?" Anti ta ce, "Sannun ku da zuwa, Hanifa." Sajida ta karɓi jakar hannun Bilal ta ce, "Uncle, sannun ku da zuwa." Ya amsa mata, idonsa na kan 'yan biyu da suke kuka. Ya kasa gane wace ce Sama ɗin a cikinsu. Ya ce, "Anti, su kuma wannan me aka yi musu?" Harara Sama ta wullo masa ta yi cikin ɗaki da gudu tana kuka. Anti ta ce ita da ‘yar uwarta ne faɗa suke saboda kai. Ya ce, "Subhanallahi." Ya kalli Safa, garin yaya Safa? Kafin Safa ta bashi amsa, Anti ta ce, "Saboda mun yi mata magana akan auren ku. Shine take ta kuka wai ba ta so. Shine ita ma Safa ɗin ta ce to ita ma za ta fasa nata auren tunda haka take so." Ya ce, "Kash, ai da kun yi haƙuri antu, kar ku ga laifinta. Laifina ne da ban sanar da ita ba. Kuma wallahi yanzu haka dama niyyata idan na ajiye Hanifa a nan in wuce can gida in yi mata bayani." Ya dubi Safa ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Safa. Na sa kin samu saɓani da 'yar uwarki, amma insha Allahu komai zai wuce kin ji." Ta ɗaga masa kai ya ce, ya nemi waje ya zauna. "Anti, dan Allah kuma ku zauna." Safa ta tafi wajen Shale ta zauna, Shale ta fara ba ta haƙuri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.